Baba Suda, Sarkin Labari.
Abokinsa ne, amma ya yi zargin wai ya hure wa matarsa kunne ta kashe aurensu da shi. Daga baya kuma ya zagaye sun koma sun jame waje ɗaya mantiman suna tashan soyayya, kuma wai ya je ɗiban tsamiyar kunu asirinsu ya tonu.
Na hau sama sai ya zo gindin tsamiyan nan yana waya da ita. Duk abin da yake ina jin sa yana ta kiranta kaza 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 kaza.
To wai yashe tun a daren farko ma da suka raka shi ɗaki tana cikin lulluɓin amarci ya gane mata wani irin mugun kallo.
Tun ran farko na rantsa da Allah wani kallo da ya mata yadda ne haka na kalle kin tabbatar tabbata da ko kafawa baya yi.
To ya dai ce wai sau ɗaya ne tak ya je gidansa lokacin baya nan, kuma wai shi ɗin ma hira kawai suka yi da bazawararsa Jamila a falon matar tasa.
Ita bazawarar tawan sunanta Jamila, shine sai ta buga min waya take cewa gashi sun zo gidan wance, ko zaka zo da Allah baka wani abu mu gaisa. Na ce to.
To wai matar tasa ma da yake faɗa sai bayan ya sake ta nema suka taɓa haɗuwa da ita sau ɗaya ta ya ba ta saƙo. Bayan almuru a wata kasuwa da ake kiranta da suna Larabar Mata.
Akwai wata kasuwa da ake kira Laraban Mata, sai muka haɗe ta a bakin wannan kasuwar.
To a hannu guda kuma wata waƙi'a ce ta faɗa wa raƙuma da shanun babbar sallah da aka yi kwantansu a kasuwar dabbobin ta Ƙofar Na'isa. Lokacin da suke zaman kasuwar ‘'yan kwantai a wani kango.
Yau kwana 2 kenan wajen ƙarfe 9 waɗanda suke kulan mana da waɗannan dabbobi suka yi mun waya da cewar.
To wani sa da raƙumi guda ɗaya tilo dai sun tsallake rijiya da baya.
Gaskiya na ji daɗi sosai da na zo na ga raƙumi na.
Shi kuwa wani mai dilibari ɗan aiken isar da saƙo a sabon babur Bajaj ya yi zargin wasu mutane sanye da kayan jami'an tsaro sun tare sha titin Kwanar Dawaki.
Ya fito min da ID card da ankwa. Kawai muna cikin tattaunawa kawai sai gani na an juya babur ɗina an buwan waya a guje kankace me wannan shi ma wannan da muke tare da shi ya afka mota. Na ce kuka ce ku 'yan sanda ne.
Tabɗijan, ku dai kawai, ku biyo mu zuwa cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a uwa albarka, Juma'a rahmatullahi mai tagwayen alhairai. Amma gabanin mu nutsa cikin shirin, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Babban limamin masallacin Juma'a na Madina, Sheikh Abdullahi bin Abdulrahman Albaijan, ya ce imani baya karɓuwa a gurin Allah face an haɗa da furuci da kuma aikata shi a aikace, kuma ya kasance domin Allah kai imanin. Sheikh Abdullahi bin Abdulrahman ya bayyana hakan ne yayin gabatar da huɗubar Juma'a a yau a masallacin na Madina. Majalisar Dattawan Ƙasa ta amince da buƙatar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karɓo rancen dala miliyan 800 don gudanar da shirin samar da tallafi ga masu ƙaramin ƙarfi a ƙasar. Haka kuma majalisar ta yi gyaran fuska ga dokar ƙarin kasafin kuɗin shekarar 2022. Shugaban majalisar dattawan, Sanata Godswill Akpabio, ya karanto buƙatar shugaban ƙasar cikin wata wasiƙa da ya aiki wa majalisar. Maryam Ahmad Alim Manzo daga sashin labarai.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Aisha Tukur Fagan da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yanda wasu ɓarayin gawa suka yi kutse cikin dare Ana ruwa a makabartar Ɗan Tsinke.
Za mu fara da saƙon Salihu Ɗan Dawaki inda ya ce, "Salam Baba Suda, a gaskiya mutane ba sa tsoron Allah, kowa fa zai mutu, Allah ya kyauta. Ita dai tsohuwa ta yi gaskiya da ta duba." Sako daga Abdurrahman Isa Kumurya. "Salam Baba Suda, tab wannan rashin imani ne, abinda za mu ce Allah ya tona musu asiri." Sako daga Abubakar Sani Dawakin Tofa. Shi kuwa saƙon Imran S Yusuf ko cewa yi, Baba Suda, wannan rashin imani ne, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Subhanallahi, duniya a bar tsore ce, lahira dole a je, kabari kuma ɗakin kowa ne. Jama'a mu ji tsoron Allah. Daga Yaya Harisu Majesty Unguwa Uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tona asirin waɗannan mutane. Daga Mariya Lawal unguwar na Lado Faki. Zainab Abdullahi Miyatti Garko ko cewa ta yi, "Ya Allah ka shirye mu, ka shirya mana zuri'a, amma wannan masifar ta yi yawa, Allah ka tona asirinsu." Za mu karkare da saƙon Khadija Ibrahim Awwal inda ta ce, "Lallai ƙarshen duniya ta zo, Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe."
Jigon rahotannin ma a yau zai kalli batun yadda abota ta yi tutsu aka samu kuskure. Aboki na ƙudda ƙuti ya yi zargin abokinsa ya hure wa matarsa kunne ta kashe aurenta da shi, daga baya kuma ya zagaye sun koma sun jame waje ɗaya mantiman suna tashan soyayya. Kuma wai ya je ɗiban tsamiyar kunu asirinsu ya tonu, kuma bugu da ƙari. Tun tana gida ya gane saboda wasu irin tambayoyi da ta ringa yi masa akan abokin nasa.
Wani abokin nan naka matansa nawa? Ce mata ɗaya. Wani abokin nan naka wai da gaske auren zai da gaske? Ce wallahi ban sani ba. Wani abokin nan naka ina wajen gidansa? Ce a ga gidansa can inda nake biyan zan tafi gareji, ga je guri na kasan na kwatanta mata. Kuma tambayar da ta yi mun ta ƙarshe wadda anan na fara ganewa cewar Ma'azu gidansa ne ko gidan haya ne, sai na ce mata a gidan haya ne. Da ya ta yi haka, to anan na fara gane ta. Kuma daga radda na ga wannan ba ta sati a gidana ba na sake ta. To tun daga nan rannan kuma na gaggaya mutane, na ce musu wannan mutu auren yarinyar nan akwai wanda ya sa ta, zuga ta akai aka sa ta ta kashe auren. Kuma daga nan na rinka gaya wa Allah, Allah shine ke da ta kullum yana ce Allah na roƙi ka duk wanda ya sula mutuwa auren nan Allah ka tona mai asiri. Allah da ikon sa radda zan kama shi sai ya zo gindin tsamiyan nan yana waya da ita. Ina sama kuma ga magriba ta an kira sallah, duk abin da yake ina jin sa yana ta kiranta kaza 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 kaza. Shagari na samu Amadu na gaya masa, nace to mutuwa auren nan fa Amadu wannan bawan Allah ne.
To ya dai ce wai bayan hakan akwai wata hujjar kuma, don sai da hakan ta faru ma sannan ya tuno da wani irin kallo da ya ringa yi wa matar tasa tun a daren farko lokacin da suka raka shi ɗakin matar tana amarya yana angonta. Lokacin ma tana cikin lullubin amarci ya gane mata kallon sai da zuciyarsa ma ta doku.
Wallahi Allah shine ke da ko Qur'ani aka kawo zan rantsu. A lokacin da ya zauna wani kallo da ya mata, abokin da ya raka dan shaida na gaya masa nace baka ga wani kallo da yake yi mata ba tun ran farko? Na rantsa da Allah wani kallo da ya mata yadda ne haka na kalle kin tabbatar tabbata da ko kafawa baya yi. Tun daga ran na ji wani abu ban ji daɗi ba tun daga ran nan.
To ka gaya masa?
Ni ban gaya masa ba, ban kula shi ba.
To a martanin abokin dai ya dai ce matar tasa ma da yake faɗa shi sai bayan ya sake ta nema sannan suka taɓa haɗuwa da ita, kuma shi ɗin ma sau ɗaya ne tak ya ba ta saƙo bayan almuru. Ta kai wa ƙawarta bazawararsa Jamila gudunmawa a wata kasuwa Larabar mata da ke Mariri.
Akwai wata kasuwa da ake kira Laraban Mata, sai muka haɗe ta a bakin wannan kasuwar. Sai ne na ɗauki gudunmuwa na kuɗi ne, na ce to gashi ki bata wannan, shine gudunmuwan da ne mata alƙawari, gashi na bata. To tun daga nan wallahi tallahi babu wani waya da ya sake shiga tsakanina da ita, dan yanzu ba haka ba ni da lambar wata, ba wani abu da muke yi na soyayya ko wani abu. Kuma game da yake zargi na hure mata kunne zan aure ta, wallahi tallahi babu magana, ba mu taɓa yin magana aure da ita ba.
Ya ce wai ya kama ku kuna waya a ƙarƙashin inuwar tsamiya.
Gaskiya ba haka bane, tunda ni yanzu dai ina waya kawai an same ni a waya ina gefe sai in yi zargi in ce kawai da ga da wanda kake yi.
Yaya batun wancan kallo da ya ce ka yi mata tun tana cikin lullubin amarci?
Wallahi tallahi ni ban ma kalle ta ba, dan yanzu in na ganta a hanya ma wallahi tallahi in dai ba ita ta gani ta gane ni ba, na rantsi da Allah ba zan gane ta ba. Tunda kaga ran da muka je rakiyan ango da daddare muka je, ran da na bata gudunmuwa na bazawara ta da ta yi aure za ta bata bayan mangarba ne, ta ya zan iya gane ta?
To wai ai suna zuwa da bazawararsa ma har gidansa idan baya nan matar tasa ta ba su aron falo su yi hira.
Kuma bayan sati ɗaya da yin aure na ya gayyaci wannan bazawarar ta zo gidana, kuma suka shiga cikin gidana har cikin ɗakin falon matata suka hira. To ban san ya aka yi ba, ya aka yi sai ya samu lambar wayan matata yake kiranta a waya da kuma ta online.
To ya dai ce wai ai sau ɗaya ne tak ya je gidansa lokacin baya nan, kuma wai shi ɗin ma hira kawai suka yi da bazawarar tasa Jamila a falon matar tasa.
Ita bazawarar tawan wadda a ranar raka ango muka haɗu da ita, sunanta Jamila. Bayan daga baya irin satin aure ya zagayo ɗin nan, sun zo su ga irin ƙawaye suna zagayowa su ga amarya. Da suka zo shine sai ta buga min waya take cewa gashi sun zo gidan wance, wannan amarya da suka kawo, ko za ka zo da Allah baka wani abu mu gaisa. Na ce to shikenan, wurin zo mu gaisa. Sai take ce min ai ka zo tunda ga falo, ka zo ka zauna sai mu gaisa. Ni kuma na ce to tunda ina ganin ni da shi abokanai ne, kuma har mutumin da kuka je kuka rakiya ango kuka yi wane ne, ba wani abu na haka directly zaka shiga gidan baka shayin wani abu, baka tunanin zargi zai shigo ko wani abu.
To da tirka-tirkar te ƙarfi dai an fara yin sulhu tun a gida, inda ya ce shi sai dai a biya shi ₦500,000. Ladan gaban yi masa damejin aure har ta kai ya mutu ko ya samu ya auro wata.
Yanzu ni wannan abin da nake nema a sulhun da muka yi, na ce 500,000 nake so a hannunsa, sai rabu da shi, magana har gaban Allah ta mutu. Damejin aure na da ya mun ba.
To shi dai ya ce zaman sulhun da ba da shi aka yi ba, ta yaya za a ce zai biya 100,000 bayan kuma abin ma da shi ake zarginsa bai aikata shi ba.
Gaskiya tsakanin da Allah ba zan iya bashi ₦500,000 ba, saboda ni dai ina da yaƙin na tabbatar laifin da yake zargina da shi ban aikata ba. Amma tunda magana tana gaban kotu, sai abin da kotu ta yi, tunda kotu ce mai adalci wannan Allah aka mu ita. Ni kuma tunda aka kawo mu kotun musulunci nake gode wa Allah. Shi musulmi ne, ni musulmi ne, alƙali mai shari'a musulmi ne. Saboda haka ni na ji daɗi a matsayin mu na dukkanin musulmai an kama kotun musulunci. Insha Allah gaskiya za ta yi halinta insha Allah.
Yanzu kotu ta ce a tafi gurin 'yan sanda, a je a yi bincike a gurin 'yan sanda, tunda na shigar ne na ce ta kira a waya da kuma ta online, duk da cewa ya shiga gidana kuma ya tabbata ya shiga har ɗakin matata. Amma wannan tunda na ce ta hanyar kira a waya ne da kuma ta WhatsApp, wannan kuma 'yan sanda ne za su bincike yawwa a gano ko menene.
To me fatan ka?
Fata na duk inda gaskiya take, in ma shine mai gaskiya Allah ka bayyana, ba na kashi ba ne don cin fuska.
To yanzu dai daga mu har kotun duk mun naɗe hannu mun kuma sanya namujiya, magana ta koma hannun 'yan sandan. Tun da dai aikinsu ne su yi bincike na ƙwaƙwafi su gano mai gaskiya da kuma mara gaskiya a cikinsu. Daga bisani kuma su caje shi da dukkanin irin laifin da suke ganin ya aikata, su kai shi kotu da wannan tuhumar. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma kafin nan mun yi tambaya a shafinmu na Facebook, wai ta yaya za a magance matsalar irin wannan zargi? Babban jakada Ahmad Garzali Yakubu, mai mutanen suke faɗa.
Abbas kan Gadama, da ra'ayinka za mu fara. Kace Baba Suda, maganar gaskiya idan mutum zai abota ya san da wanda zai yi abotar kuma ya dinga riƙe sirrinsa. Isa Gisu bai ce Baba Suda kenan, gaskiya da farko dai idan za ka yi abota ko ki abota ta kirki, domin yin abota da mutumin kirki za ta taimaka maka wajen gujewa samun matsala. Musa Abubakar Yarga yake cewa gaskiya abin da zai dakatar da wannan matsalar shine kar ka bari abotarku ko abotarki ta shiga rayuwar aurenku. Da Yanu Kabir ce wata budurwa ta mun zamba cikin aminci. A nan dai karar ta ya kawo, amma dai bai faɗi me ya faru ba. Baban gida Buba a fajewa ta kai ce Baba Suda, wannan magana haka take, shawara ta ita ce ga mata su dinga tantance shawara in kawaye sun ba su. Ahmad Said Ilyas yake cewa abin da zai kawo magance wannan matsala shine mata su yawaita tunani yayin yanke hukunci, musamman idan kawace take zuka ko a wajen su. Abdulhadi mai Chelsea Malumfashi ce gaskiya iyaye ne za su kula sosai da waɗanda yayansu suke mu'amala domin kaucewa duk wani cece kuce da zai taso. Allah dai ya sa mu dace. Najib Jibril Sharɗe ce to wannan lamari dai sai fatan Allah ya gyara, amma hakikanin gaskiya hakan na faruwa cikin al'umma. Imamu Muslim Idris ce haka ne, idan abokinka ya zama ba na gari ba sai mutum ya duba ya ga da zai abota. Abba Dogo sau na Jambulo ke cewa basu da barka da wani lokaci. Mu dai muna ta addu'a Allah ba mu abokan zama na gari. Mustapha S Balaju ma ke cewa Baba Suda hakan yana faruwa, amma su ma matan ya kamata su san wa za su dinga gaya musu sahihiyar magana. Abdul M Adam ke cewa basu da ai wannan ba mai karewa ba ce, mu dai muna addu'a Allah ya haɗa kanmu. Aminu Talu Manchester, da ra'ayinka za mu Karkare kake cewa Baba Suda, gaskiya wannan ba karamar matsala ba ce, ya kamata iyaye su rinka kula da waɗanda suke rayuwa da 'ya'yansu. Da wasu kenan daga cikin sakonnin rayuwar masu sauraro da suka haɗa akan wannan maudu'i da ya ɗauki hankali sosai. Baba Suda, gare ka.
To sanni da ƙoƙari mai dala, kuma yanzu za mu karɓi rahoton huɗubar Juma'a ta bakin limamin masallacin Juma'ar na Abdullahi bin Mas'ud da ke unguwar Kabuga 'yan Azara, Malam Zakariya Abubakar, wadda ta mai da hankali akan haƙƙoƙin ‘ya'yaye da ya kamata iyayensu su sauke.
Ai shine ma malamai sun ce wannan ayar take cewa yusikumullahu fi auladukum. Allah da ya faɗi wannan sai an fara tambayan mahaifi haƙƙin da Allah ya ɗora masa na ɗansa kafin a tafi ɗa haƙƙin da ya ɗora Allah ya ɗora ma na mahaifinsa. Su iyaye akwai nauyi da ya kamata su sauke ma 'ya'yansu. Abu na farko, ya zaɓa ma 'ya'yansa uwa ta gari. Idan ya zaɓi uwa ta garin, idan ya zo har za a yi kwanciyar aure, ya kamata ya yi addu'a kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar, kuma ya zaɓa masa suna mai kyau, ya yanka masa abin haƙiƙa, sannan kuma ya ciyar da shi. Sannan wajibi ne kuma ya yi iya ƙoƙarinsa gurin tabbatar da yawan addu'o'i, domin annabawa da yawa sai bayan sun tsaya da wannan tarbiyya suna roƙon Ubangiji cewa Allah subhanahu wataala ya musu ainihin jagoranci, ya ba su zuriya ta gari. Annabi Ibrahim yayi, Annabi Ismail yayi, Annabi Zakariya yayi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ma uwa uba, ya koya mana yadda za mu yi addu'a ga 'ya'yanmu don su samu shiriya. Wannan shi ke sa a samu ɗa na gari wanda kowa zai alfahari da shi. Kuma babban matsalar da take faruwa a wannan zamani, za ga iyaye ba sa ɗaukan nauyin 'ya'yan su, ne ake samun taɓarɓarewa. Matukan za ku ainihin wofantar da 'ya'yanku, to dole za a samu 'ya'ya wanda suke ba masu tarbiyya ba. Mun ga gashi in kana yawo a gurare da yawa, zaka je a gidajen rediyo cewa 'ya saboda uba bai ɗaukar nauyin zai ta kwana 70 100 bai san inda take kwanciya ba, wanda ka ga a dangarun bariki da suke ɗaukan su. Kuma duk abin da yake ja mana wannan saboda rashin ɗaukan mas'uliya. Iyaye sun yi watsi da haƙƙin da Allah ya ɗora musu, ba su sauke ba, shi yasa yaran kuma suka tabarbare. Allah ya kiyaye mu.
To amin malam, za kuma mu ɗan tsahirta mu huta alabashi sai mu dawo daga baya. Marabanmu. To a nan kuma wata waƙiya ce ta faɗa wa raƙuma da shanun babbar sallah da aka yi kwantansu a kasuwar dabbobi ta Ƙofar Na'isa. Lokacin da suke zaman kasuwar ‘'yan kwantai a wani kango aka wayi gari an ɗebe su.
Guda 11 ne. To amma dai wannan ibtila'i ne ya faru, kuma duk ɗan adam wanda yake musulmi ya yadda da samu, ya yadda da rashi. Abu ne ya faru abin al'ajabi, duba da mun sai shanu, mun yi kasuwanci na sallah, mun nemi guri da muke ganin insha Allahu killataccen guri ne a nan unguwar tamu ta Ƙofar Na'isa, a wani gidan mai. To a nan muka ajiye shanun, muka danƙa su a hannun masu gadin gidan man. To dai a ƙarshe dai muka waye gari a shekaran jiya da daddare an sace wa'annan shanu guda 11. Adadin nawa guda biyar ne, kuma akwai guda shida wanda ba nawa ba, wanda yake aboki ne kuma wa a tare da ni. To abu ne dai abin al'ajabi, tunda aka zo aka ɗauki wayannan shanun ba alamun an ɓalla ƙofa ko an yi wani abu da ya kama da an ta taɓurza. Mun zo mun tadda gurin kamar yadda ma'aikatan gidan man suke, sun waye gari sun ga kuma gidan man a rufe. Su sun ce masu gadin sun rufe shanun suka tafi. Da salin alin aka ɗauka, ba alamun wani gardama ko takun su ma gaskiya ba a gani ba.
To wani sa da raƙumi guda ɗaya tilo dai sun tsallake rijiya da baya.
Mu dai mun fito an ce mana shanu ba a gansu ba. To kaga ba za mu sani ba sace su aka yi, fita suka yi. Amma gaskiya dai magana mai ƙarfi dai wannan dai a kore shanun nan. Gaskiya na ji daɗi sosai da na zo na ga raƙumi na. Shi ba a ɗauke shi ba. Na ji daɗi sosai. Su kuma wanda nasu ya ɓata, Allah ya bayyana musu, Allah ya tona wa ɓarayin nan asiri. Gaskiya kasuwa ce ta mana karo. Ba a sai da shi ba ya ragowa na kashi cikin kango na ajiye shi. Ba wani siddabaru. Kawai Allah ne ya kaddara bata waɗa mun ba. A kullum sai mun yi adda. Hakan muke fata ai, kuma adda ta ci gaba da kare. Gaskiya dai a cikin masu gadin nan ba wanda dai ba mu san halinsa ba. Kuma ba wanda zai iya zuwa ya sata shanun nan a cikin masu gadin nan. Kawai dai tsautsayi ne Allah ya dora musu. Sai dai mu ce kawai Allah ya bayyana gaskiya.
To, an dai yi zargin masu gadin kangon, don haka suna hannun jami'an tsaro suna gudanar da bincike a kai. Kuma idan hali ya yi za mu ji daga gun jami'an tsaron a nan gaba. Ko da dai shi kuma wani mai dilibari ɗan aiken isar da saƙo a sabon babur Bajaj, ya yi zargin wasu mutane sanye da kayan jami'an tsaron sun tare shi a titin Kwanar Dawaki.
Ya fito min da ID card da ankwa. Kawai muna cikin tattaunawa kawai sai gani na an juya babur ɗina an buwan waya a guje. Kan ka ce me wannan, shi ma wannan da muke tare da shi ya afka mota. Na ce kuka ce ku 'yan sanda ne. Mota ce mai ƙirar Peugeot 406. Na gan shi da uniform na kakin 'yan sanda, sannan kuma da ID card da ankwa. Dukkaninsu da kayan 'yan sanda a jikinsu. Ni ƙalubale na a nan, na farko dai shi dai babur ɗin nan rentar kuɗin ma na siya. Har yanzu ban gama biyan masu kuɗin kuɗinsu ba. Kuma sannan wannan kaya na jama'a ne, kayan mutum uku ne na ƙulle a cikin buhu na ɗaure a babur na tafi kaiwa. Ɗaya daga cikin mai kayan ma an tambayi kuɗin kayanta ta ce na kimanin 530,000 ne. Kuma tabbas ni na faka kayan ma, na ga kayayyakin da suke ciki kaya ne mai daraja.
To ya dai ce yana da roƙo.
Dan Allah dan Annabi, Commissioner of Police na Kano ya duba wannan lamari. Wasu mutane sun shigo ɓata gari suna shiga rigarsu mai daraja mai alfarma ta kare rayuka da dukiyoyin al'umma, suna ɓata musu suna, suna nuna cewar su ma'aikata ne. Irin wannan in ka je baka tsaya ba za ka iya haɗuwa da ma'aikaci na ainihi kuma ya yi ma abin da ko kuma ka yi masa abin da bai kamata ba. To dan Allah dan Annabi ina kira da IG da kwamishina na 'yan sanda ya duba wannan lamari. Ni yanzu na shiga cikin wani hali domin kayan nan na jama'a ne, shi kuma babur ɗin nan da shi nake gudanar da yau da kullum na harkar gidana. Ina da iyalai da kuma 'yan uwa da nake taimakawa. Dan Allah dan Annabi a duba wannan lamari, dan Allah a san yadda za a yi a binciko wannan mutane da suka karɓe kayana da dukiyar mutane domin a taimaka a dawo min da kayana.
To, ai dama kowa kwanan nan mun jiyo yanda rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi holin wani matashi da ake zargi da yin sojan gona irin wannan ɗin da sunan wai shi ɗan sanda ne yana ƙwace wa mutane babura a garin Bunkure. Kaga kenan sai an sake tashi tsaye sosai, don gudun kar a rinƙa tufka a gaba ta baya kuma tana tawarwarewa. Kuma idan hali ya yi maji kome rundunar 'yan sandan jihar Kano za ta ce a kan al'amarin, amma dai yanzu mun tafi wajen Bakori, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da al'ummar unguwar Ɗan Tsinke da ke ƙaramar hukumar Tarauni suka waye gari da ganin haƙe wasu kaburbura guda uku a unguwar na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Al'ummar unguwar ta Ɗan Tsinke sun shiga wani hali bayan da suka waye gari suka ga an haƙe kaburburan tare da tafiya da gawar wani mamaci da kuma sassan jikin wasu gawawwaki guda biyu a daren ranar Laraba. Al'ummar unguwan sun ce suna zargin an ɗauki gawar da kuma sassan mamatan ne a daren Laraba a lokacin da ake tsaka da ruwan sama, inda suka nemi ɗaukin mahukunta wajen zagaye ginin makabartan da kuma gini tare da sanya fitilu domin kaucewa faruwar irin hakan a nan gaba. Wannan labari na ta ɗaukan hankali sosai a shafukan sada zumunta da ma jaridu, mutane kuma suna ci gaba da tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ce mutum ya mutu har an sa shi a kabari, sannan kai kuma zaka iya zuwa ka haƙo shi har ka ciri wani abu a jikin shi, wannan rayuwa to Allah ya kyauta. Wasu kuma suna cewa gaskiya wasu dai ba su da imani, don duk mai imani ba zai yi wannan abun ba. Ya kamata a ce an ƙara kula da makabartunmu saboda gudun irin wannan abu. Allah dai ya kare mu, su kuma da suka yi Allah ya shirye su. Labarinmu na ƙarshe kuma shine wanda bayan da majalisar dokokin ƙasar nan ta amince da buƙatar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi ta neman naira biliyan 500 domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur da gwamnatinsa ta yi. Gwamnatin shugaban ƙasar ta tsara cewa za ta riƙa biyan kimanin mutum miliyan 12 tallafin naira 8,000 kowannensu a duk wata har tsawon watanni 6 domin ganin Ya zagaya kuma mutane sun samu abin da za su ɗan kashe. Sai dai wasu daga cikin 'yan jam'iyyar ta APC na ganin cewa hakan ba zai yiwu ba, domin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ma ya gwada yin irin hakan, amma kuma ba a samu cimma abin da ake buƙata ba. Wannan labari shi ma dai yana ta yawo a shafuka daban-daban da jaridu, mutane na tofa albarkacin bakin su akai, suna cewa to yanzu an ce za a raba 8,000 ga mutane miliyan 12, wani shi kaɗai ma zai samu kuɗin mutane 10,000. Gwara a san dai yanda za a yi in za a yi rabon ma kowa ya samu, amma wannan abu talaka ba zai samu ba sai waɗanda suke saman wanda ma sun fi ƙarfin hakan. Wasu kuma suna cewa mu dai a san yanda za a yi kawai a ce komai ya yi sauƙi, za mu samu komai a arha da muke so, ba wai a zo a raba 8,000 ba da wani ma zai samu wani bai san ana yi ba. Allah ya kawo mana ɗauki. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.